Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan abubuwa game da rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda tabbas mutuwarsa ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, kamar yadda wannan kalamai da za mu yi amfani da su wajen gaya muku abin zai matuƙar baku mamaki sosai. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan ba ku manta ba, sanin kanku ne kusan da cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda aka fi ji da su a cikin arewacin Najeriya, ko ma mu ce har ma da kudancin Najeriya, ta wani gefen ma za mu iya cewa da Najeriya karankatakaf, har ma wato ƙasashen duniya. Ana matuƙar ji da shi. So abubuwan da yake faruwa, kamar yadda mutane da yawa suke ta cece kuce, kuma kamar yadda mutane da yawa suke ta faɗa kan cewa menene makasudin rasuwarsa. To ga abubuwa daban-daban waɗanda muka samu hujjoji a kansu, wanda kuma za mu gaya muku su yanzu, wanda idan mai sauraro yana ji, za mu so da Allah ya ba mu aran hankalinsa domin ya samu guri ya zauna domin jin waɗannan muhimman abubuwa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi tun kimanin shekara 7 wasu da yawa suke kawo mishi rasuwa, ma'ana wasu da yawa suke kawo mishi mutuwa, domin mutum ne wanda akalla a kasara akwai rahin lafiya wanda ake cewa tafakwance tafakwance, ma'ana sai ka warke ka ƙara komawa ka ƙara kwanciya, sai ka warke ka ƙara komawa ka ƙara kwanciya, wanda akalla a ƙasar ya kai kimanin shekara 5 yana irin wannan rasu, yana irin wannan wato rahin lafiya. Kuma rahin lafiyarsa, mutane da yawa suna ta mamaki yadda suka ga cewa rahin lafiyarsa ba ta irin ɗaga hankalin nan, ma'ana irin kamar a ce ya kwanta a sume ko ya ɗauki wasu awanni ko wasu kwanaki ba a san halin da yake ciki ba, ko kuma wasu kamar yadda ake faɗa a ce wasu ma sun fitar da rai da shi, bai taɓa irin wannan kwanciya rahin lafiyar ba. Inda wasu da suke cewa tabba wannan falala ce ta karatun Alkur'ani. Sannan shi Dahiru Usman Bauchi, duk da mutum ne wanda ya ɗauki kimanin shekara 110, amma me idan ka ajiye mishi allura a gabansa tsaf zai ɗauke ta. Idan har duk ƙarfin idonka inda za ka iya ganin allura ka ɗauke ta, to shi ma fa zai iya gani ya ɗauka. Sai dai matsalar guda ɗaya, wato akwai gigin tsufa. Ba wai ina nufin rikirkicewa ta tsufa ba, gigin tsufa yana nufin cewa kamar idan mutum zai miƙa hannunsa normal zai ɗauki abu, amma idan mutum tsoho ne ko tsohuwa ce, zaka ga hannunsa yana rawa, wanda abu da girmansa ma zaka iya ɗaukarsa, amma zaka ga mutum ya kasa ɗauka saboda me? Wannan tsufan hannunsa ba zai iya zama sosai ba, sai dai wannan ya hana shi ɗauka. Amma shi ɗin duk da ya tsufa ɗin, amma hannunsa yakan zauna ba kamar dai na kowa ba, amma dai baya wannan kikirkikir ɗin. Sai dai kamar ta wani gefe za mu iya cewa allura ba za ta ɗauku a gurinsa ba, amma zai ganta ido da ido. Sannan kuma duk girman mutum, kamar yadda mutane da yawa suka faɗa, musamman ma makusantarsa kuma almajiransa, ƴaƴansa, jikokinsa da ƴan uwansa, kamar yadda suka faɗa, suka ce duk girman ƙato in dai zai iya ɗaukar rake ya tauna ko ya fasa ƙashi da haƙorinsa, to Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma fa zai iya fasa ƙashi, duk girman ƙashi. Haka zalika duk girman rake Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai wato shashi, ma'ana zai fasa shi, saboda haƙoransa suna nan garau, ko guda ɗaya babu wanda ya samu matsala, ma'ana ko guda ɗaya babu wanda ya tsufa ko kuma mu ce ya karye ko kuma mu ce ya faɗi. Haƙoransa suna nan tarwai. Sannan kuma bugu da ƙari, idan yana yi ma magana, akwai waɗanda da yawa suna kaiwa kimanin shekara 70 zuwa 75 za su fara rikirkita. Me rikirkita? Shine su faɗi abu daga baya su zo su ce ba su faɗa ba, ko su yi abu su ce ba su yi ba, ko su ƙi yin abu su ce sun yi, ko su sa ka abu sai bayan ka je ka yi su ce wa isa ka, ko kuma su ce kar ka yi abu sai ka ƙi su ce me yasa za a zo a saka abu ka ƙi. Duk irin wannan kun riga kun sani, tsofaffi suna fama da irin wannan abu sosai, kun riga kun sani. Ko kuma ma ƙaramin abu ka zo ka yi wa dattijo, sai ka ga dattijo ɗan kimanin shekara 75 ko 80 ko 90 ko dai sama da haka, za ka ga ya fashi da kuka, a rasa me aka yi mishi, ko kuma yana zaune ma shi kaɗai ya fashi da kuka. Ko riga kun san da wannan. Ko ka zo ka yi mishi ƙaramin abu ya fashe da kuka, ko riga kun san da wannan. Ko kuma ka kawo mishi abinci mai daɗin gaske, sai ya ce ma ba magi ko ba gihiri, ko ya ce ma ba yaji, saboda me? Ɗanɗano ya fita daga bakinsa da kuma wasu abubuwa daban-daban. Amma shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar inda makusantansa, almajiransa, ƴan uwansa da ƴaƴansa da jikokinsa suka bayyana, shine kan cewa shi fa wato dukkanin abincin da ka kawo mishi, idan ka ga bai ci ba, sai dai idan ba daɗin. Amma me? Bakinsa, ma'ana harshensa, yana jin ɗanɗano na gishiri, yana jin ɗanɗano na magi, yana jin ɗanɗano na yaji, ka dukkanin wani ɗanɗano wanda zai bayyana a bakin lafiyayyen mutum, wato ƙato ɗan kimanin shekara 40, shi ma wato zai ji wannan ɗanɗano, kowane iri ne, ko ɗaci ne, ko zaƙi ne, ko bauri ne, ko me. Haka zalika wasu da idan girma ya kama su, za ku ga wato sun koma suna mantuwa kamar yadda muka faɗa muku. Amma shi bawan Allah, Allah ya azurta shi wato da lafiya, ma'ana baya irin wannan mantuwar. Idan ya ce ya yi abu, to garanti ɗin ya yi. Haka zalika idan ya ce bai abu ba, garanti ɗin ya yi. Wanda su kansu almajiransa, kai ba ma almajiransa ba, wanda su kansu ‘'ya'yansa da kansu har mamaki suke yi, har mamaki suke, wanda wasu abubuwan da yawa za su su ‘'ya'yan ga su shekarunsu bai ja sosai ba, amma za su yi abu su manta. Amma shi me ba rubutawa ya ajiye ba, ba wata alama ya ba, amma shi ba zai manta ba. Abin yana matuƙar baiwa mutane mamaki.
Sannan sai abu na gaba wanda mutane da suke ta matuƙar mamaki a kansa shine idan kuna hira da shi, sai ka rantse da Allah da yaro ɗan kimanin shekara 30 kake fira. Ma'ana ba zai zo ina ma irin wannan wai gigin tsufan nan ba, wai ko ina maimaita ma magana ko wani abu. No, baya irin wannan maimaita maganar ko wasu kalamai na irin alamun tsufa ko wani abu makamancin haka, baya irin wannan. Wanda shi ma wannan mutane da suna ta matuƙar mamaki. Sai dai me, kamar yadda tsufa ya ci mishi, shi tsufa tsufa ne. Duk jin daɗinka, duk lafiyarka, duk iliminka, duk ɗaukakarka, duk kuɗinka, duk talaucinka, duk arzikinka, ko menene kai, idan tsufa fa ya riga ya zo ma, ka sani cewa ya riga ya zo, baka isa ka dakatar da shi ba, kuma dole sai ya hana ka abubuwa daban-daban. Babban abin da tsufa yake fara wa mutum shine riga takan daina mutum kyau. Kana kaiwa kimanin shekara 75 zuwa 80, wallahi duk tsadar riga in ka sa ta ba za ta yi ma kyau ba. Haka zalika mace, sannan kuma ɗanɗanon abinci da abubuwa dai daban-daban. So sannan bugu da ƙari, idan muka ce za mu ƙara waiwaye game da wasu abubuwa da suke faruwa game da shi, abubuwan suna da matuƙar yawa fa, wanda wallahi sai dai mu takaita domin me, ba mu da lokaci. So mai sauraro, me za mu ce? Dai mu ce ka yi bibiye mu, ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu, ka yi subscribing, kana ka danna ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai suna DM Hausa TV, domin jin dukkanin wasu bayanai da suka dace game da manya-manyan malamai, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan talakawa da 'yan daba da 'yan fashi, dukkanin wasu mutane na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da ma makwabtan ƙasashenmu. Dukkanin wasu labarai a cikin wannan tasha tamu, insha Allah za ku dinga samun su kuma a kan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.